Naira miliyan 5,400 da ɗoriya aka samu a cikin kwanaki 2 rak bayan ya wallafa a shafinsa kamar yadda idonku yake gane muku. Gudunmawa kenan da ɗaukin al'ummar musulmai daga mabambantan sassan duniya wanda suka tura wannan gudunmawa a cikin jerin gudunmawar da ake nema ta gina wa Malam Yakubu Ismail, ɗaya daga cikin fitattun malaman addinin Musulunci a Najeriya baki ɗaya da ma yankin Afirka, wanda aka nemi gudunmawar siya masa filin da za a gina masallaci. Wanda matashin nan wato Aminu J Town bai ƙarƙashin ƙungiyar da yake shugabanta wato Shimali ya fito tare da neman wannan ɗauki na ba da gudunmawa wajen tattara kuɗaɗen da suka tasamma kusan naira miliyan 20. Inda kuma cikin kwanaki 2 da wallafawa a shafinsa tare da neman ɗaukin al'umma da ya sanya kamar yadda kuke gani da wannan account number, ya buƙaci al'ummar musulmi su ba da gudunmawa domin aiwatar da wancan aiki, inda cikin kwana 2 aka samu gudunmawar nan ta naira miliyan 5,400 da ɗoriya kamar yadda kuke gani. Duka wannan ya biyo bayan gudunmawar da malam ya samu bayan lalubo inda yake yana halin rashin lafiya da jinya da ya sha fama da ita, wanda nan ma aka nemi taimako duka bisa jajircewar Aminu, wanda kuma aka kai shi asibiti tare da nema masa lafiya, inda zuwa yanzu malam ya samu lafiya kuma yake shirin komawa bakin fama wato wajen gudanar da wa'azinsa. Inda daga nan ne aka ga dacewar a gina masa masallaci, aka kuma yi alkawarin idan an sai fili, wani mutum guda mai hannu da shuni alkawarin idan an sai fili, to shi kuma zai ɗauki nauyin gina masallacin a wannan fili. Aka samu fili tare da duba shi da samun masu shi aka yi ciniki, ya tasamma kusan naira miliyan 19 da ɗoriya. Inda hakan ta sanya waccan ƙungiya ta Shimali ta nemi ɗauki. Kamar yadda kuke gani ta wallafa wannan account number ga wanda ya sami ikon jefa gudunmawarsa a ciki, wanda kuma aka tattara kuɗaɗen da suka tasar ma wancan adadi, inda har kawo yanzu ake ci gaba da neman cikon kuɗaɗe wajen siyan wancan fili ta hanyar wannan asusun namba. Wanda a iya cewa wannan al'amari ne na jihadi wanda matashin ya ɗauko ƙarƙashin waccan ƙungiya kuma yake ƙoƙarin idawa. Da gudunmawar ku tare da nuna goyon baya, wancan ƙudiri kuma zai kai ga cika, kamar yadda matashin ya tabbatar da bakinsa. Ku ci gaba da kasancewa da mu domin samun sahihan labarai kuma ingantattu. Sunana Fahad Kabir Mai Tata, ga kuma karatun Malam Yakub Ismail.
وجدتها وقومها يسجدون للشمس من دون الله.
Ya ce amma ba irin ka bace ya annabin Allah. Annabin Allah mai umarni a bala ita na same ta wa qaumuha da mutanenta suna sujjada ga rana wani Allah ba Allah ba, in ta fito su gaida ita, haka in za ta faɗi.
وزين لهم الشيطان أعمالهم.
Ya ce shaidan ne ya ƙawata musu wannan mummunan aiki.
وصدكم عن السبيل.
Ya karkatar da su hanyar gaskiya.
وهم لا يهتدون.
Sai ga ba su hiri ba.
ألا يسجدوا لله الذي يخرج الخبأ في السماوات والأرض.
Ya ce yanzu ba sa bauta ta Ubangijin da ke zubo ruwa daga sama tsirrai su fito ba? Babbar magana. Jama'a, wa ke ruwa a sama ne tsiro ya fito? Allahu akbar. To mu bautata wa Allah. Dan shaida ruwa komai ke rayuwa. Ya ce wadda Allah min alma'i kulli shay'in hayy.
Lalle.
Wallahu khalaqa kulli dabbatin min ma'i. Kuma da ruwan aka yi mu. Cikin halittun da da ruwa yake cewa fa minhum man yamshi ala batani. Ga masu jan ciki ne muna kallo. Kadangare ne, maciji ne, guza ne, wa minhum man yamshi ala rijlaini.
Lalle.
Ga irin mu ko masu kafofi biyu kamar kaji. Wa minhum man yamshi ala arba, ga bahaimu masu dabbobi. Ice to ba a bauta ta ubangijin da ke zubo ruwa a sama tsuro ya fito ba?